Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na. Shirin da yake muku zafafan karatun littattafan shahararrun marubuta ta inda zai faɗakar da ku, ya ilmantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. Inda har yanzu muke nan a cikin ƙayataccen littafinmu mai suna Bankaɗa, wanda Hadiza Adamu Shitu, Mrs. Muhammad Nuhu na Marwa ta wallafa. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. Idan masu sauraro za su tuna, a shirin da ya gabata mun kwana ne a inda muka ji Amira ta je gidan malamin zauren nan, inda muka ji yana ƙoƙarin aikata masha'a da ita, nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Yadda yake jin zuciyarsa na suya, baya buƙatar ɓata lokaci a wajen malam, yana son ya ji daga gare shi, sannan ya kawo masa Bahijja ya tsawatar mata da kansa. Me zai faru? Ya tura ƙofar haɗe da sallama, abin da idanunsa suka gane masa malam ɗin na aikatawa da yarinyar da bai san kowace ce ba, tana kiciniyar ƙwatar kanta, ya rufe mata baki. Juyawa ya da sauri ya ja da baya, kansa ya gama ruɗewa, ya ma rasa me ya kamata yayi, har ya fito waje bai san ya fito ba. Kafafuwansa ne suka kasa ɗaukarsa, ya durƙushe a inda yake tsaye. Mamaki da al'ajabi, baƙin ciki da fargaba ne suka taru suka cunkushe masa ƙwaƙwalwa. Ya dafa kai ya rintse ido, ƙirjinsa na bugawa da sauri. Malam Yahaya da ke koyar da almajirai ya fito daga ban ɗaki, ya hango Nuruddin durƙushe a ƙasa cikin wani hali, ya tabbatar ba lafiya ba, da sauri ya nufo shi, yana tsayawa a gabansa ya ce,
Nuruddin, lafiya kuwa? Na ganka a durƙushe a nan? Ko baka da lafiya ne?
Nuruddin ya ɗago idanuwansa waɗanda sun kaɗa sun yi jawur, baya nufin bayyana wa kowa dalilin da ya sa shi shiga wani hali. Agwawa kurum yayi, dan Malam Yahaya yana ganin mutuncinsa, ba zai jure yana ji yana masa magana ba amma ya masa shiru. Sai dai kafin ya duba abin da zai faɗa, Malam Yahaya ya ga Amira ta fito cikin tashin hankali. Babu takalmi a ƙafarta, mayafin ma da ɗan kwali yanzu take shirin ɗaurawa a jikinta. Dukkan idanunsa suka ɗora a kanta ta zuwa hanyar da ta biyu. Malam Yahaya kuwa ya ce, Ya juya da sauri, sai gashi da takalman nata a hannunsa ya bi ta a baya yana cewa da ita,
Subhanallah. ‘Yan mata, ga takalmanki, kin manta.
Sai a lokacin matar tana da takalmanta, ya zuba mata zuwa ƙasa ta saka, ta ma kasa furta kowace kalma har lokacin da idanuwanta suka fara kawo ƙwalla, dan dama sun riga sun kaɗa sun yi jawur. Malam kam yayi ɗaiɗai akan dardumarsa cike da farin cikin Amira da yayi. Ba jimawa bacci ya ɗauke shi, ko motsin Malam Yahaya bai ji ba da ya zo ɗaukar takalman Amira. Nuruddin yana hangen Malam Yahaya da ƙarfin hali irin nasa, shi kam tun da idanunsa suka nuna masa abin da ya gani, ƙwaƙƙwaran motsi ya kasa yi, har sai da Malam Yahaya ya dawo ya kama hannunsa ya miƙar da shi, ya ce da shi,
Nura, ka tashi mu je can ka zauna, kada wani ya zo ya ganka a nan. Na san ba abin da za ka faɗa masa na dalilin damuwarka.
Nuruddin bai yi musu ba, domin shi ma ya so ya tashi ɗin. Wani irin nauyin jiki da nauyin zuciya ne suka haɗu suka sa shi ya kasa kataɓus. A can gindin bishiyar dalbejiya kuwa da ke ƙofar gidan suka zauna tsawon mintuna ba wanda ya magana. Malam Yaya ya ja doguwar ajiyar zuciya ya sake duban Nuruddin, har a lokacin baya cikin nutsuwarsa, zuciyarsa na cikin ruɗani. Malam Yaya ya ce da shi, Malam Yaya ya ja doguwar ajiyar zuciya ya sake duban Nuruddin, har Lokacin baya cikin nutsuwarsa, zuciyarsa na cikin ruɗani.
Malam Nura.
Malam Yahaya ya ce da shi,
Malam Nura, ka kwantar da hankalinka, ka samu nutsuwa a zuciyarka. Idan ka yi duba ga halayyar mutane, ba kowane mutum yake da sani ba kuma yake aiki da sanin nasa. Wani ma yana iya fakewa da wani sanin ya cutar da 'ya'yan mutane, kwatankwacin abin da nake zaton idan ka ya nuna maka a gidan nan. Ba kuma yau ne kaɗai da hakan ya taɓa faruwa ba.
Sai a lokacin Nuruddin ya ɗago idanunsa ya dubi Malam Yahaya, yayin da Malam Yahaya ya ci gaba da cewa,
Kwarai da gaske Nuruddin, abin da na faɗa maka gaskiya ne. Ni ɗin ma da kake gani na almajirin malam ne. Ya koyar da ni karatu mai nagarta. Na yi karatu a hannun malamai daban-daban, amma ilimi na da na samu akan wanda malam ya koyar da ni yasa na gane ba ƙaramin ilimi Allah ya wa ƙwaƙwalwar malam ba. Sai dai tun ban jima a hannunsa ba na gane yana da ilimi ne, amma baya aiki da shi a kansa. Mafi yawancin lokuta san zuciyarsa ya fi rinjaye akan abin da ya sani. Allah ya haramta shi, musamman akan mata. Allah ya jarrabi malam akan kwaɗayin mata, kwaɗayi irin na haramci wanda Allah bai halatta maka ka yi shi ba. Allah ya jarabci malam da tsananin kwaɗayin abin duniya ta yadda mutane da dama ba sa gane hakan. Tuni malam ya kauce wa hanyar koyarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta yadda zai taimaka wa jama'a da addu'a. Malam ya bi wasu hanyoyi masu kama da tsafi don biya wa mutane bukatunsu, da sunan addu'a yake yi da sunayen Allah da ayoyin cikin Alkur'ani.
Malam Yahaya ya ja ajiyar zuciya gami da furta.
Haka ne, amma ba na ganin laifin kowa, kamar matan da suke zuwa wajensa su ne masu laifi.
Nuruddin ya ce,
Ba ka ganin yaudarar da ya yi musu ce ta nuna musu addu'ar da yake musu ya sa suka yarda suka amince da shi?
Malam Yahaya ya amsa
da hakan, amma jahilci ne a gaba, domin idan suna da sani ba za su sha wahalar gane manufar da ya dusa ba. Ka san babu wanda ya san wannan sirri na malam sama da ni. Ni ma ɗin na kama shi dumu-dumu ne, sannan ya ja ni da nuna min mu haɗa kai wajen ayyukansa, na ƙi amince masa kuma na rufa masa asiri a matsayinsa na malamina. Ina roƙonka da kai ma duk abin da ya faru ya zama sirri a tsakaninmu.
Halin ruɗani da tunani da Nuruddin ya shiga ninka na farko. Malaminsa Malam Balarabe da yake kallonsa kamar wani wali shine da aikata irin wannan manyan laifuffukan. Duk zagaye-zagayen zuciyarsa ba za ta ƙaryata Malam Yahaya ba, domin shi ma idanuwansa sun nuna masa abu ɗaya mai girma cikin manyan zunubai, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kada ku kusanci zina. Hannu ya miƙo Malam Yahaya suka yi musabaha ya ce da shi,
Babu komai malam, zan riƙe wannan sirrin.
Gaba ɗaya Nuruddin ya manta da abin da ya kawo shi, ya shige motarsa, sabon gidansa ya nufa, domin a can ne yake son ya samu nutsuwa da ta dace da shi. Wannan kenan. Amira tafiya take yi kamar mahaukaciya sabuwar kamu, har ta iso bakin titi ta samu mashin a daidaita sahu ta shiga. Zaman da ta ita kaɗai ya ba wa zuciyarta dama ta yi tunanin abin yi kafin ta isa gida. Abu ɗaya ta yanke wa zuciyarta, za ta yi daidai da nutsuwarta, ta kuma riƙe sirrin abin da ya faru tsakaninta da malam. Wannan ita ce mafitar da ta hanga mafi sauƙi a rayuwarta. Ta san babu wanda zai yarda da ita idan ta ce Malam Balaraba ne ya yi mata. Ummanta kuwa za ta ji baƙin cikin da za ta iya tsanarta ta cire ta cikin ‘ya'yanta maimakon farin cikin da ta yi niyyar saka ta. Ta share ƙwalla, abbanta kaɗai ta san zai yi mata hukunci da ta fi so a yanzu, wato mutuwa. Tabbas abbanta ya ji baƙin labarin kashe ta zai yi cikin fushi. Ta fi son mutuwa da halin baƙin cikin da take ciki, sai dai idan ya kashe ta, shi ma hukunci zai iya hawa kansa. Ta share tana haɗiyar baƙin ciki, tana sauka daga kan babur ɗin ta biya shi kuɗinsa, zuciyar ta cike da fargaba. Dakewa dai ta ɗanyi ta yi sallama. Ummata ta amsa mata, tana daga can cikin ɗakin ta ji wata matsananciyar faɗuwar gaba, amma ta ji daɗin ganin umman tasu na ɗakin nata. Ta yi sauri ta shige ban ɗaki ta soma gyara jikinta, sai dai ciwon da take ji a jikinta ta soma tafiya tana daurewa a ban ɗakin, ta yadda umman tata ba za ta gane wani abu ba. Allahu akubar.
Jikinta ya yi tsami sosai, tana jin zafi, amma haka ta haɗe ƙafafuwanta yayin tafiya kada a gane wani abu. Haka ta isa har zuwa falon, ƙirjinta na bugawa saboda tsananin tsoro, inda ta tarar da umman su na saka wa Umar kaya. Ta zarta ta kaɗan, ta ji ta ce da ita, "A'a, me aka kai wani fiki-fiki da idanu kamar wadda aka koro?" Ta tsaya cak a tsakiyar ɗakin, bugun ƙirjinta ya tsananta. A hankali ummanta ta yi furcin, amma saboda tsoratar da ta yi, sai maganganun suka dinga amsa kuwa a ƙarƙashin kunnanta. Umman tata ta sake cewa da ita, "Ina miki magana kina kallon wani abu kamar wata zautacciya, menene haka?" Cikin ta ya sake wani irin juyawa, amma dole ta yi ƙarfin halin cewa, "Umma, gudawa ce ta waiga ni tun a hanya, a gigice na ƙara so gida, sauran kiran su wallahi na yi a wando." Mahaifiyarta kuwa cewa ta, "To Allah isa waƙe, shi yasa nake hana ki cin yaji, ina ga yajin da dawa da kika ci ne ya ruɗa miki ciki." Bata ba wa umman nata amsa ba, ta sake fita da sauri ta nufi ban ɗaki. A can ne ta dafa ƙirji cikin zuciyarta take gode wa Allah da ya sa ta samu dabara. Cikin sauri inda ta tara ruwa ta soma wanke jikinta da shi. Saukar ruwan a jikinta ya haɗe da saukar hawayenta, ba ta hana ta ji kunci da zulumi a zuciyarta ba. Tana fitowa ummta ta sake kallanta inda take cewa, "Oh, har kin yi zuru-zuru, sai ki sha magani kafin ya galabartar da ke." To kaɗai ta iya faɗa domin tana tsoron kada ta yi wata magana mai tsawo da za ta fallasa asirin zuciyarta. Har umman ta soma tuhumarta, komai bata iya murzawa a fuskarta ba. Doguwar riga kaɗai ta zura ta haye gado, ta ja bargo ta rufe kanta, kuka kaɗai ta iya saki ta da toshe bakinta. Cikin idanuwanta hoton abin da ya faru da ita kaɗai take gani. Abin da bata taɓa tsammani zai same ta a rayuwarta ba kenan. Ta riƙe mutuncinta tun kafin ta san mahimmancinsa a gare ta, sannan ta sake masa riƙon sanin mutuncinsa a rayuwarta. Tana kuma burin ta sauke nauyin riƙon amanar kanta da ta yi wa wanda ya zamo mijinta yadda zai yi alfahari da ita. Gashi kuma rana ɗaya wani ƙaton da bai cancanci ya same ta ba, ko ta wani hali ya mallaka wa kansa da dukkan mai yinsa, ya mayar da ita a bar zargi, wato mazinaciya. Gashi kuma yawa zuciyarta taban da ba zai taɓa gogewa a rayuwarta ba. Ta yi nadama, ta maimaita nadama kan nadamar wajen zuwa malam. Yau ta zamo ranar nadama da ba ta da amfani. A tun farkon zuwanta ta hangi kurakuran da ya kamata ta hange su, ta guji malam. Ta gane ba malami ne mai tsoron Allah ba, amma soyayyarta da abin zuciyar da take to shi ya rufe idanuwanta. Gashi ya kai ta ya baro ta, ya cutar da ita, ya cutar da rayuwarta, ya cutar da makusantanta, ya cutar da ita kanta. Gashi kuma ya cutar da zuciyoyin duk wanda suka ji wannan labarin. Duk wanda zai shiga matsala bayanta ne, ko da bata gaya wa kowa ba. Allah yana kallanta da manyan laifuffukanta. Abubuwa barkatai da take sakawa a ranta shi ya sa kanta ya ƙara sarawa da matsanancin ciwo. Muryar ummanta ta ji a daidai kanta tana faɗin, "Tashi ki sha magani Amira, ina gani har da zazzaɓi wannan rawar jikin da kike yi, gashi kin naɗe cikin bargo." Da ƙyar ta iya ɗaga bargon ta buɗe kanta. Ummanta ta dafe kai da faɗin, "Hai, gashi nan kanki da zafi Amira, ina ganin ba yau ma kika fara ciwon nan ba, zumuɗin zuwa wajen Malam Balaraba ne yasa ki kika daure dan kar na hana ki zuwa." Amira tana jin haka ta yi saurin ƙara jan bargon da murmushin yaƙe, inda ta soma faɗa Umma tata, "Cikin dare ne Umma na soma gudawar, amma zazzaɓin yanzu ya sauka, ina ga dan na ɗanyi wanka da ruwan sanyi ne sosai." Umma ta dube ta cikin razani. "To me yasa ke wanka da ruwan sanyi? Kin san kina da yawan mura." Amira ta karɓe magungunan da ke hannunta. "Gudawa na ɗanyi ne ta ɗan ɓata ni, ni kuma kawai sai ne wanka dan ba zan iya zama jiran ruwan zafi ba." Nan fa ta ƙara sheƙa wata ƙaryar. Umma kuwa ta miƙe da faɗar, "To ai shi kenan, Allah ya sawaƙe." Bara kuma mu koma ɓangaren Nuruddin. Mu ji tun lokacin da ya kama Malam da Amira ya je sabon gidansa, me kuma yake sakawa a zuciyarsa. Tun lokacin da Nuruddin ya bar gidansa, hankalin Bahijja ya gaza kwanciya. Tana ji a jikinta duk abin da ya fita yi a wajen ba mai daɗi ba ne, saboda la'akari da yadda ya fita cikin fushi da ɓacin rai. Ko abinci ma bai nema ba kamar yadda ta zata zai nemi wani abu daga wajenta, har ta yi ƙoƙarin jan ra'ayinsa ya fasa abin da ya niyyar yi tun kafin ya kai maganar zuwa wajen mahaifinta. Ta ja dogon tsaki ta miƙe daga kwanciyar da ta yi, ta ɗaga wayarta ta duba agogo, ta sake jan tsaki ta miƙe da wayar a hannunta. Hankalinta ya mugun tashi ganin Nuruddin ya jima bai shigo ba. Wannan yake sake tabbatar mata da cewa ya yi nisa da gida, mai yiwuwa ya kai ƙararta wajen mahaifinta. Abin da ta tsana shine a tursasa ta zuwa wajen wani likita. Ta ɗaga wayarta ta kira Hamisu, ɗaya daga cikin yaran gidansu ne, ta ce da shi, "Hamisu, dan Allah ka zo yanzu, hello? Hamisu, dan Allah ka zo yanzu." Ce mata yayi, Ta ce da shi, "Babu lafiya Hamisu, kai sauri wani aiki za ka yi mani dan Allah."
Lafiya ku Bahijja?
Ya ce da ita,
Mai gidan fa Bahijja baya nan ne? Dan bana son irin kallon da yake wa mutane idan sun zo, shi yasa ma kwana 2 baki ganni ba.
Kai da Allah can baya nan. Ta faɗa a taƙaice saboda tana ganin lokaci zai iya ƙurewa idan ta tsaya ɓata lokaci. Ba ta yi abin da take shirin yi ba, wanda kuma shi kaɗai ta hanga mafita akan matsalar da ta kunno kai a cikin gidan. Sauri ta ta sake juyawa zuwa ɗakinta, ta janyo wata durowa wacce ke cike. Hamisu ya ce da Bahijja,
Lallai za ki sha mamaki, mu ɗaunan ma sai ya dinga mana ladabi, bare kuma ke.
Ta kuwa sakan masa dariya tana faɗin, "Ai kuwa na gode Hamisu, bana ɗauko maka ɗan kuɗin shan rake ko ba haka ba?" Ta faɗa lokacin da take ƙoƙarin shiga ɗaki. Mutum duk ya biya matsa mana, ya hana mu watayawa, yana wani ciccijewa da dagewa. Ta fito ta da miƙa masa gudan ₦100, ya soma zuba mata godiya. Aka ya fita, bata ɓata lokaci ba, ta soma aiwatar da abin da ya ce ta yi, sai da ta kammala ta zuba masa cikin abinci tsaf, sannan ta ɗaga wayar da niyyar kiran Nuruddin. Shi kam lokacin da ya bar gidan malam, zuciyarsa a cunkushe take, ya shiga cikin sabon gidansa da wannan kunci. Gida ne mai girma na gani na faɗa. Aikin ginin da yake yi babban aiki ne, gini ne da ake yayinsa a ƙasashen ƙetare. Domin kuwa gini ne da aƙalla yake lashe manyan kuɗaɗe, shi yasa aikin yake tafiyarwa hainiya. Tabbas ginin ya shiga ran Nuruddin sosai, yana alfahari da shi, yana jin farin cikin duk lokacin da ya kalli gidan a matsayin nasa. Yana da burin shimfiɗa sabuwar rayuwa da Bahijja a cikin gidan, shi yasa yake sanya sauya ra'ayin Bahijja zuwa son ra'ayinsa. Tun kafin ya tare da ya samu dawwamammiyar farin ciki aka ida shi duk lokacin da ya shiga gidan sai ya zagaya ko'ina na cikin gidan. Duk da girma irin na gidan kuwa baya ko gajiyawa. Amma wannan karan abin da ya ɗauko a tsakiyar kansa nauyinsa ya hana shi ko ɗaga ido ya kalli gidan sosai kamar yadda yake yi. Ɓangarensa a cikin gidan an kammala shi tsaf, hatta furnitures duk an saka a ɓangarensa. Cikin gidan ne dai ya rage a sa furnitures da labule. Buɗewa ya yi ya shiga ya kwanta tare da rintsa idanuwansa. Abu ɗaya da ya bankaɗo wa idanunsa ya ci gaba da gani abin da malam yake aikatawa tamkar dafi ne a jikinsa. Ya miƙe daga kwanciyar da ya yi ya dafe goshinsa da hannayensa biyu. Me yasa malam kai abin da Allah subhanahu wata'ala ya ce kada a kusanci zina, amma gashi kai kana aikatawa? Malam da kaina na ganka, da idona na ganka. Lallai a yanzu yayi nadamar ba wa mutum kamar malam aminci na gaskiya. Tabbas kuskure saurin amincewa da abin da kaga mutum na aikatawa a sarari, saboda baka san abin da yake aikatawa a ɓoye ba. Babu wanda ya san tsakanin bawa da Ubangijinsa sai mahalincinsa sarki tilo ɗaya. Azza wa jalla, sarki mai adalci, sarki buwa ya gagara misali. Tabbas malamai masu aminci da gaskiya su ne waɗanda suke kaucewa jin daɗin duniya. Su ne waɗanda suke koyan karatu tare da barin abin da Allah ya ce a bari, da yin abin da Allah ya umarce mu.
Kuma duk ɓacin zamani suna nan da irinsa har yanzu a doron ƙasa. Misalin irin Malam Yahaya da ya sha kawo wa bukatunsa, maimakon ya ce ya ji zai yi aiki, ai kamar yadda malam yake yi masa, sai dai ya faɗa masa yadda zai yi ya roƙi Allah subhanahu wata'ala akan bukatunsa da kansa. Haka kuma wani abokinsa Yusuf ya taɓa raka shi wajen malam tun kafin ya auri Bahijja. A hanyarsu ta komawa gida Yusuf ya ce,
Nura, ka nutsu ka gane irin malaman da ya kamata ka dinga bi da ma'amala da su. Ka san yawanci malamai suna fakewa da sani irin na addini su dinga aikata manyan ayyuka ga al'umma, suna dulmiyar da kansu sannan kuma su dulmiyar da wani. Ka kula Nura da imaninka, a wannan zamani babu wuya fa mutum ya bar imaninsa ta hanyar bin malaman nan na zamani da idanunsa suka buɗe sosai, duniya kaɗai suke nema.
A lokacin zuciyar Nura tsananin harzuka ta yi, yaya ma za a yi Yusuf ya dinga jifar malaminsa da irin waɗannan miyagun kalamai? Ya dinga jin zafin Yusuf da ko mahaifinsa ya gaya wa haka, dole ran shi ya ɓaci. Faɗa sosai suka yi, tun a hanya suka raba hanya. Wanda wannan dalili ne ya tsinka abotar Yusuf da Nuruddin. Gashi kuma aminan juna ne tun lokacin ƙuruciya, duk da Yusuf ɗin ya tabinsa da zumar komai ya shige. Amma shi duk sanda ya ga Yusuf, maganganun da yake ganin cin zarafi ne a gare shi suke faɗo masa. Ya ci gaba da share Yusuf har shi ma ya fahimci ya ɗauka da zafi ya fita daga sabgarsa. Wayo! Amma malam ya ci amanar 'ya'yansa da iyayensu. Shin halin yanzu mata nawa ya aikata wa abin da ya aikata wa wannan yarinya? Kamar yadda ya amince da shi har suka iya tura masa 'yarsu budurwa. Ya rintsa idanuwansa yana tuno irin takun da take yi, bai san kwalla ce ke saukowa daga idansa ba, sai da ya ji ɗumin ruwan da ya ɗiga a hannunsa ya shafi hannunsa.
Allah ya wa duk wanda aka cuta sakayya.
Ya ja filo ya ɗora kansa kenan, ya ji wayarsa na ƙara, sai ya ga Bahijja ce. Cikin ƙanƙanin lokaci abin da ya fito da shi daga gida ya dawo masa wanda ma ya manta da shi, kamar ya kashe wayar. Sai dai ya yi tunanin ko wani abu ne ya faru, tun da ba ɗabi'ar Bahijja ba ce kiransa haka kawai. Muryarta a sanyaye ta ce da shi, "Nura, ka tashi hankali na tun safe ka fita har yanzu baka dawo ba." Yadda ya ji muryarta ta yi sanyi da kalamanta sai duk sausayinta ya kama shi, inda ya ce da ita, "Na je sabon gidana ne wajen gini, amma yanzu nan zan dawo." Ta ce da shi, "To breakfast fa, baka karya ba ka fita fa Nura. Yanzu me zan dafa maka in ka dawo?" Sai a lokacin ma ya tuna bai karya ba, inda ya ce da ita,
"Ki dafa min shayi da na'ana'a, sannan indomi sun isa."
Ta ce, "To Nura, sai ka zo." Ya kashe wayar, zuciyarsa ta narke da sausayin Bahijja. Wato duk abin da take yi masa na rashin da'a da tarbiyya, ilimi aka bata, ba a koya mata yadda za ta yi aiki da shi ba. Tabbas duk halin da ta tsinci kanta a ciki ba laifinta ba ne, laifin iyayenta ne, tunda Allah ya kadarta masa bai matarsa ce, sai ya bi ta a hankali ba da ƙarfin ikon tursasawa ba, ya koyar da ita ilimin da za ta yi aiki da shi bisa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ya haka, ya san ya yi jihadi mai girma. Wannan shi yake kallo ya sa shi a gaba sama da buƙatar haihuwa, tun da irin tarbiyyar za ta tarbiyyantar da 'ya'yanta da su idan ta haifa. Ya kuma ajiye abin da ya faru a ɓangaren rufaffen sirrin zuciyarsa. Duk da babu girma da ƙimar da yake ganin malam da shi, warwar sun zube a idansa. Duk da wani barbaɗe-barbaɗe tuni ta yi a cikin indomin da ta dafa masa. Haka shayin da ya ji kayan ƙamshi da na'ana'a, duk da ruwan rubutu aka dafa shi. Mallakarsa take son yi fiye da ɗan cikinta. Shi yasa ta ɗaura ɗamara, hatta hanyar da zai bi sai da ta yayyafa ruwan rubutu. Wannan kenan. Bara kuma mu ja birki, mu ja da baya mu koma gidansa Amira, yarinyar da malamin zaure ya aikata lalata da ita. To a nan ma muke cewa muna ƙara jan hankalin iyaye da su dinga lura da tarbiyyar 'ya'yansu, domin tarbiyya tara ta yi akan uwa gami da iyaye gaba ɗaya ma. Don haka Muke cewa su lura da tarbiyyar da amanar da Allah ya yi musu, domin watan wata rana Allah sai ya tambaye mu akan wannan tarbiyya, ko in ce akan wannan amana da Allah ibamu. Har yammaci Amira na kwance a cikin ɗakin ummansu, tunda ta sha maganin zazzaɓi ya sauka, sai dai kuncin zuciya da sanyi da jikinta yayi ya hana ta miƙewa daga kwanciyar da take yi. Gashi kuma duk tsawon wunin a kwance ta yi, bacci ya ƙaurace wa idanunta, ko gyangyaɗi ya kasa ɗibarta. Duk hayaniyar da ƙannanta ke yi tana jin su har zuwa lokacin da suka tafi makaranta. Umman su ke ta kaiwa da komowa tana ayyuka da ta saba taya ta na tsakar gida. Ƙarawarta ce ta dame ta, wacce a wunin na yau duk wanda ya kira ta bai samu ta ɗaga wayar ba, sai dai ta yi rurinta ta gama, kuma ba dama ta kashe saboda wani kiran makojinsa ba ta yi saboda abin da ke damunta a zuciyarta, wanda ta lulluɓe shi yake kuma shirin tarwatsa ƙwanyarta saboda zazzafan tunani da damuwa. Sai a wannan karan ne ta yanke shawara ta kashe wayar domin ƙararta ta soma damunta. A kasale ta kai hannunta ta ɗauki wayar, sai dai sunan wanda yake ne ya sake girgiza zuciyarta. To a nan za mu tsaya ta cikin shirin Harshe Na, inda yake zuwa muku ta ƙayatacciyar tashar mu mai farin jini kuma lamba ɗaya mai suna Hausa Top TV, inda kuma muke karanta muku ƙayataccen littafin nan mai farin jini mai suna Bankaɗa, wanda Hadiza Adamu Shitu, Isis Muhammad Nuhu na Marwa ta wallafa. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske, sai ku ajiye takaitaccen saƙo wato comment a wannan shafi.
Hausa Top TV, gidan nishaɗi.